Bayan Annabi Musa fa, ka san duk irin bala'in da Bani Isra'ila sun ka shiga, da Fir'auna ya azabtar da su, ya azabtar da su, da Allah ya kawo Annabi Musa, kuma har Allah ya sa Annabi Musa da Fir'auna da shi da Bani Isra'ila sun ka tsere saboda bala'in Fir'auna, sun ka biyo suna son su halaka su, da Allah ya raba musu, Allah ya sa Annabi Musa ya bugi gulbi da sanda ta gulbi ya rabu biyu ko, sun ka shiga sun ka tsallaka. Fir'auna shi ma ya zo ya ce a bi su, an ka shiga, sai an ka shiga gulbi kawai ya haɗe su gaba ɗaya. To kaga wanda Allah ya ma irin wanga abu, suna bayan an yi haka sun tsallake ruwan nan, kaga shi kenan sai Annabi Musa ce musu to zai tahi can can Duri Sina ko don ya anso at-taura, ya ta ya anso wahayi daga Allah don su zo su ci gaba da bautar Allah. To shikenan sai ya ce to amma zai tahi kayan su su taho. To yana tahiya shi wanga Samiri din shikenan. To mala'ika Jibril ya zo inda Annabi Musa sun yi magana. To ƙasar da mala'ika Jibril ya taka, sai Samiri sai ɗebo ta, don da gani ya san cewa tunda mala'ika ya taka ta sai an samu wani sirri gare ta, sai ya ɗebo ta. Shikenan bayan Annabi Musa ya wuce, sai ya sadu sun ka tattara duk abubuwan da aka yi su na zinari da mi da mi, an kasa, ya ce duk aka haɗa cikin wuta a ƙone. An haɗa, sai ya ɗebo zinarin nan, sai ya zo ya talta ɗan maraƙi lahiya lau da ka ganin shi ɗan maraƙi, sai hura mai wannan ƙasar wadda ya ɗebo ta mala'ika Jibrilu. Kawai sai an kaga ɗan maraƙi kawai yana ta kuka kamar da gaske, ana ta zarurin kukan maraƙi. Sun ka shikenan sai inna Allah, shikenan mutane sai ce ai kun gani, ai wanga shi Allah, shi Allah na ku hadda Annabi Musa shi Allah ne, mancewa yayi, mancewa ya tebe ta can wani wuri, bai san ga Allah ne ya bari ba. To daga nan sai sun ka biye mai kawai, an kama bautar ɗan maraƙi kawai. Kayan Annabi Musa ya ta ɗaya dawo kwana 40 yayi. To kayan ya tahi ya dawo can, sai Allah ya ce to kai ka baro mutanen ka taho, ka baro mutanen ka ga can sun kama bautar ɗan maraƙi. To shi na suna, to sai sun kama irin wanga abin. Sai yanzu an zo wajen bautar ɗan maraƙi, sai a kama kiɗi, a kama rawa, ana wannan, ana wasu abubuwa inda gaba ɗaya ba su addini ba. To duk inda ka ji ana harka addini kuma ana kiɗe-kiɗe ana raye-raye, to shi su asali masu haka nan. Kaga ashe ba aiki na wanda ya samu asali mai kyau ba ko? To saboda haka ko ashe ba aiki na wanda ya kamata a ce an ga mutanen Allah suna yi ne ba.